To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Na'am.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه.
Na'am.
فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد.
Na'am.
سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Baraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1445, yau Lahadi, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Darasinmu na tafsiri, mun kwana a aya ta 170 a cikin Suratun Nisa'i. Za mu tashi aya ta 180, shi ne faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Ya ku Ahlul kitabi, nasara kenan, la taghlu fi dinikum, kada ku ƙetare iyaka cikin lamarin addininku da wato isa mutuƙa cikin sha'anin Annabi Isa da da'awar cewa shi abun bauta ne. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, sannan kada ku sufanta Allah Tabaraka wa ta'ala da abin da bai dace ba na wajen hululi, ku ce Allah yana sauka, ko kuma Allah yana haɗuwa da halittarsa, ko kuma riƙar mata ko ɗa. Kada ku sufanta Allah da abin da bai dace da zatinsa ba, da sifarsa ba, da aikinsa ba. Innamal masihu Isa ibn Maryama, dahir dai Masihu Isa ibn Maryama rasulullahi, ko manzo ne na Allah. Annabi Isa bai zama ba sai manzo daga cikin manzannin Allah, ba ɗan Allah ba ne kamar yadda kuka riya. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kuma Annabi Isa kalma ce ta Allah, Allah ya halicce shi da kalmar nan tasa ba tare da wasiɗar wato uba ba ko kuma ruwan halitta. Wa ruhun min, sannan ma'abocin ruhi ne wato wadda take a bar fara daga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine gurbin busar mala'ika Jibrilu cikin ƙirjin Sayyida Maryamu lokacin da ta ɗauki Annabi Isa, sakamakon wannan busa da mala'ika Jibrilu ya yi gare ta. Dahir dai an raba ruhi, aka ce ruhun min, aka raba zuwa ga Allah dan ɗaukakawa, dan girmamawa. Fa aminu billahi wa rusuli, ku ba da gaskiya da Allah, ku kaɗaita shi, ku gasgata da manzanninsa baki ɗaya. Wala taqulu salasa, kada ku ce wato ababen bauta guda uku ne, wai akwai Allah abun bauta ne, kuma Masihu ma abun bauta ne, sai da Maryam ma abun bauta ce. Allah ya ce kar ku faɗi haka. Su suna cewa Allahu thalathatun, ko al'abu wal Ibnu wa ruhul qudus, ko kuma wannan duk sun ɓata ne sakamakon wato yadda bismillah su take ɗin nan, bismil ummi wal abi wal ibni, ko wanda Shehu Tijani radiyallahu anhu magana a cikin Jawahirul Ma'ani, ko ya fassara da me ake nufi da al'ummu ɗin nan, wato hadaratu zatil muqaddasa ce al-mutlaqa, wato hadarar zati sajidi kenan, ma'ana Tsan yadda Allah yake tabaraka wa ta'ala, wanda ba wanda ya san wannan sai Allah, ko? Saboda haka wannan shine hadaratul um. To amma su kuma da suka bi zahirin lafazi, suka bi abu, ummu, abu, Ibnu, sai suka bi zahirin lafazi sai suka bata da wannan. Kaga daga nan karamar Shehu Sawi take fitowa da yake faɗan cewar wato tsayawa akan wasu zahirori na nassoshin Alkur'ani da hadisi ƙofa ce daga ƙofofin kafirci. Yawwa, saboda haka wato ba kowane zahiri ne ake tsayawa a kansa ba, wannan ka iya wato jawowa, bismillah, kan iya jawowa wato mutum ya faɗa cikin halaka in aka tsaya aka duba zahirin abin da dilalan lafazi take ɗauka ba tare da lura da ma'anonin da suke ɓoye a cikin alfaz ba. Sau da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hana su ukunta Allah, ya umarce su da kaɗaita Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala abin tsarkakewa ne bisa a yi tarkibinsa. A ce wata gaba ta haɗu da wata gaba, wata gaba ta haɗu da Allah ya tsarkaka gabarin haka, dan laisa ka mithlihi shay. Yawwa, kuma Allah ya tsarkaka a danganta abin da aka hauhawar da shi kuma izuwa gare shi. Allah ta'ala ya ce in tahu, ku bar wannan ukunta Allah din tabaraka wa ta'ala, khairan lakum, yunku haka zai zamo alkhairi gare ku. Innamallahu, dahir dai shi Allah ilahun abun bauta ne wahidun ɗaya, ya kaɗaita cikin uluhiyarsa, ba kamar yadda kuke riyawa cewa shi na ɗayan uku ba ne. Subhanu, Allah ya tsarkaka tabaraka wa ta'ala an yakuna lahu walad, a ce yana da ɗa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake sama da abin da yake ƙasa ya tabbata gare shi, halitta da mulki da bayi. Allah ta'ala wani abu baya kwatantarsa balle ya riƙe shi ɗa. Wa kafa billahi wakila, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya isa mai tsayawa da tsara al'amuran halittarsa da kula da ita da kiyaye ta, bai da buƙata zuwa ɗa ko mataimaki, domin ya mallaki kowane abu tabaraka wa ta'ala. Wannan wato aya ta faro da magana akan la taghlu fi dinikum, wato aka yi kiɗaba da nasara, wanda su nasara abin da ya same su kenan guluwi. Shi guluwi shine wato ƙetare iyaka da wuce iyaka da wuce gona. An fahimta? Saboda haka guluwin nan kuma na daga cikin abubuwa da aka jarrabi wato wannan al'umma tamu daga kowane ɓangarori, kuma wuce iyaka. Shi akan samu wuce iyaka a mu'taqad, a wajen aƙidu, a samu guluwi a wannan. Saboda haka ta nan aka samu irin su khawarij, irin su mu'tazila, irin su rawafid, suka ƙudirci abubuwa miyagu wanda wato ma'anansu zai zama kafirci ne aikin, ko da ke mai aikin ba za a ce masa kafiri ba, amma dai aikin za a ce wa abin kafirci ne saboda guluwi a itikadi. Misali, akwai wanda garin wato isbat, tabbatarwa da Allah sifat, sai kuma suka mai da Allah jiki. An fahimta? Sai ai Allah yana da hannu, dole a tabbatar masa, tunda ya ce yadullahi, dole a tabbatar masa da hannunsa, kuma yana da diddige, yana yin dariya, yana yin kaza, dole a zo a faɗi yadda. To wannan sai suka mai da Allah wani gunki, gashi nan wata halitta mummuna. An fahimta? Kamar yadda wato Shekul Mufassiri ne yake faɗa a Fakhruddin Razi a cikin Tafsirul Kabir, ya ce to ku yanzu wannan Allah naku gashi hannaye yake da su da yawa, kuma duk dama hannayen, kuma gashi kun ce yana da idanuwa da yawa, ko Yana da idanuwa da yawa, yana da diddige, yana da kaza. Yace to in aka tattara wannan surar da kuka bawa Allah, to wannan babu abu mafi muni irin wannan. Saboda haka wannan mujassima din sai suka bata ta wajen ƙoƙarin isbatin wato abin da malaman tauhidi suke cewa musu idafat, as-sifatul idafiyya ko as-sifatul khabariyya. An fahimta? Yanzu sai aka ce ɗakin Allah. Da aka ce ɗakin Allah, ai ba Allah ne a ciki ba. An raba ɗakin zuwa ga Allah tashrifan ne, dan ɗaukaka ɗakin ne aka ce ɗakin Allah, an ƙara masa matsayi, amma ba Allah ne a ciki ba. So da haka su waɗannan as-sifatul idafiyya sai zama Ahlus sunna wal jama'a suna da wato matafiya ƙwaya biyu akan su. A farko suna yin abin da ake cewa tafwid. Tafwid shine wato ashe ga lamarin ma'anarsu zuwa ga Allah, a zo a faɗe su, a tafi da su kamar yadda suke, amma a ce Allah shi ya san me yake nufi da su. An fahimta? To da tafiya ta tafiya ana haka, to kuma sai aka samu wasu firak na 'yan bid'a waɗanda suke ƙoƙarin su shabba Allah da halitta ta kan waɗannan sifofin. To wannan sai ya bayo aka samu kuma mu'awwila wanda suke yin tawili, wanda shi ma masalaki ne na Ahlus sunna wal jama'a, wanda za a zo a awwala, in aka zo aka ce yadullahi sai a ce kudura Allah Tabaraka wa ta'ala, ko yawwa ikon Allah. Ya zo gadabul lahi sai a fassara shi da uqubatu, fushin Allah, ya ce uqubar Allah. An fahimta? Wato tawili wanda yake bai nisa da ma'anar alfaz ɗin na kalmomin ba, bai zama tawili ba'idi ba. Sai zama wannan maslakin ƙwaya biyu shine matafiyar Ahlus sunna wal jama'a na asha'ira da maturidiyya. To waɗanda suke mujassima, har sai da ta kai ana kaman a ce ai Allah yana saman al'arshi, ya kuma harɗe, kuma yana sakkowa ma a sulusun dare. An fahimta? Yana sakkowa 3:30 na dare ko ƙarfe 2n dare, ba zai kowa ba sai asuba, sannan ya koma al'arshi. Haka dai duk abin sai ya zama kuma wato abin ya zama wani hauka ma, ya zama wato ko ba karatu hankali ba zai karɓi haka ba. To wannan guluwi kenan a cikin i'tiqadi a ɓangaren wato mushabbiha, wanda suka dinga kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta. Allah kuma ka'idar da Allah ya ajiye, laisa kamithlihi shay'un, wani abu baya kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka fa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Da abin da ya ɗarsu a cikin tunaninka, Allah ba haka yake ba tabaraka wa ta'ala. To an samu guluwi a itikadi, kuma aka sami wato irin su ƙungiyoyin su rawafid wanda suke itikadi akan guluwi wajen cewa su Sayyidina Ali ga irin matsayinsa, gashi sun mai da shi Allah da shauransu. To akwai guluwi a ibada, wato wuce gona da iri a wajen ibada. Shi kuma ya kasu kaso kaso. Akwai guluwin da shi ma kafirci ne. Misali, mutum ya ƙara sallah azhar ya ce ai wajibi ta zama raka'a biyar ko shida ko bakwai. Wannan guluwi ne kuma da zai bayi zuwa kafirci. An fahimta? Ko ya ƙara Shawwal ya ce shi ma ya zama wajibi, azumin Ramadana da Shawwal duka dole ne, suna cikin arkanin. Wannan shi ma guluwi ne cikin ibada wanda wato ya zama abin ƙyanƙyami. Akwai guluwi a cikin ibada wanda shi kuma bai zama matsala ba. An fahimta? Ya danganta da mai yin. Misali, an dinga samu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna ƙoƙarin Isa mutuƙa cikin yin ibada, yana ƙoƙarin daƙile su. An fahimta? Alƙasda alƙasda tablugu, ku tsakaita, ku tsakaita, za ku cimma muradi. Alaikum bil gadwati war rawhati wa shay'in min ad-duljati. Ku ware lokaci da safe ku yi ibada, bayan la'asar ku yi ibada, sannan ku samu wani yankin dare ku yi ibada, za ku cimma muradi. An fahimta? To, a misali irin su misali azumi, ai azumi a wuce ba a yi buɗe baki ba, a wuce, a kuma wucewa da azumin, ba sahur ba buɗe baki, a kuma wucewa. Misali kenan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi, sahabbai suka bi, yana hana su. Sannan siyamul abad, azumin kullun. An sani Abdullahi bin Amr bin al-As ya nemi a yi masa izini ya dinga azumi kullun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la sama man sama al-abada. Ai babu ladan azumi ga wanda yake yi kullun. Saboda me? Inna li ainika alayka haqqan wa li jasadika alayka haqqan wa li zawjika alayka haqqan wa li zawrika alayka haqqan fa'adi kulli dhi haqqin haqqahu. Idanka yana da haƙƙi a kanka, jikinka yana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka, masu kawo maka ziyara suna da haƙƙi a kanka, ka bawa dukkan ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. To guluwin na a cikin ibada gwargwadon ɗaƙa ne ko gwargwadon mutum ne. Akwai wanda suka dinga yin nafila raka'a 1000 da daddare, nafila raka'a 1000. To wani wanda bai da buɗe a cikin karatu sai zo ya ce aina na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya wuce nafila raka'a 13 da daddare. Ko? Saboda haka wannan raka'a 1000, har wani ma kwanan nan a nan Turayim ya zagi ma raka'a 1000, ya zagi nafilar raka'a 1000, ya zagi hailala raka'a 1000. An fahimta? Saboda haka shi a tunanin shi na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wato baya wuce raka'a 13 ko a Ramadana ko a wani Ramadana. Da in za a yi koyi, a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai wani abu da yake buyan musu. Shi fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shari'u ne, mai kafa shari'a ne, kuma wanda aka ce ai koyi da shi ne. Yanzu in yayi raka'a 1000, to fa an yi umarni a dinga koyi da shi, kowa ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam nafila raka'a 1000. Akwai abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zabar tsakiya yayi, saboda shi mai koyi ne, wanda ake koyi da shi ne a ibada. In ya ce zai yi, sahabbai za su bi shi. Idan suka bi shi kuma za a yi ta ƙoƙari a ce za a yi. Saboda haka, da haka sahabbai ba su fahimto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan yana yin nafila raka'a su ma su tsaya iya haka ba, ba su fahimto ba. Inda sun fahimto, sai da na Umar da ya zo sanya sallar dare ta asham, da sai ya ce raka'a 13 za yi, amma raka'a 20 ya saka sai da na Umar. Kaga ya fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a 13 da yake yi, shi annabi ne da ake koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Ba yana nufin ya sa wa mutane iyaka ba, ba kuma gajiyawa ce ta sa a ba za a yi raka'a. To raka'a 13 ta annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya maka yadda take. In ya tada nafilar, sai a raka'a farko sai ya share Baƙara da Ali Imrana da Nisa'i da Ma'ida, sannan ya ruku'u. Kuma in ya ruku'u, ruku'un kwatankwacin tsayuwar ruku'un haka. In an ɗago kuma, ɗagowar daga ruku'u kafin a tafi sujjada shi ma kwatankwacin ruku'u. In an tafi sujjada ita ma haka. Kakka zaci raka'a 13 ka ce ta gantali. An fahimta? Ba ita bace. Kuma yana yin karatu tartilan yake karatun. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, wa idza marra bi ayatin fiha ta'awidhun ta'awwadha, wa idza marra bi su'alin sa'ala. In ya wuce da ayar da za a yi tasbihi ya tasbihi, in ya wuce da ayar da za a nemi tsari da Allah daga wani shari zai tsaya ya nema, in ya wuce da ayar da aka ce a roƙi Allah a gurin zai tsaya ya roƙa. Alayhi salatu. A haka ake sallar. Sahabban da suke so su yi ibadan sosai sosai suna cewa na bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar dare wataran, ji Abdullahi dan Mas'ud, Hatta hamamtu bi amri su'in, ya ce sai da na so mummunan lamari. Me kani ba? Yace na kusan sallame sallar in ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda abin yake. Ina ba ta an fahimta. To ibada sai ka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sunna ai koyi da shi kaza kaza. Wato akwai rashin fiqihu cikin haka. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zabi abu mai sauƙi yayi saboda al'ummarsa alayhi salatu wassalam, saboda bai so ya tsananta musu, bai haka dai. In yayi mai tsaurin sai ya zama kuma kowa yana ƙoƙarin shi zai yi, kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake so ba. Da haka Imamu Malik kuma da ya zo ya ce to su mutanen Makka dan suna yin raka 20 a asham, mu sai mun ƙara, ai su suna yin tsawafi, ai suna ɗawafi si ɗawafi si sallar si ɗawafi si sallar, mu kuma ba mu da gurin ɗawafin, da haka mu cike ta ta zama ya sa ta 37 ake yi har wutiri a Madina. Imamu Malik, an fahimta ko an fi su fiqihu da gane cewa ga abin da manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hatta azumin misali ɗin nan, akwai sahabban da suka fahimto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa hana waye ba, hanin ba hani ne na haramci ko ba, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana su ne dan tausayawa. Saboda inda hani ne na haramci da ai akwai lokacin da ya ci gaba da su, sai aka ga Ramadanu ko da aka zo ya ce su bari din, suka ƙi su bari, suka ci gaba, ya ci gaba, aka ci gaba, ya ci gaba, ya aka ga wata Ramadanu, ya ce ina ma ba a gani ba da na ta jan a je makurar inda dole ya kun karya don ku gane the difference is clear. Yawwa, ni ba ɗaya nake da kuwa. An fahimta, shine karatun ai. To da haka da yawa fati Abdullahi bin Zubair yana yin kwana 15 yana azumi a jere ba. Ibn Zubair yana wannan misali ya kwan 15 bai ci ba bai sha ba. Sahabi ne kuma kaga ya fahimci cewar wancan misalin an hana su ne shafaqatan dan tausaya musu, kuma dan a lokacin ba azumi ake buƙata ba. A lokacin wa'iddu lahum mastadatun min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. A lokacin fawa ake buƙata, ana kan jihadi, azumi kuma yana da a raunana. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi zabar azumin sai ya zama sai uku a uku, sannan kuma sai kuma ayyamul bid ɗin nan, wala shikenan, ko Litinin da Alhamis, sannan kuma sai ayyamul bid. In kuma wani lokacin yayi kawai sai ta azumin, ya ta azumin. Nana Aisha ta ce har sai mun ce manzo Allah shikenan sallallahu alaihi wasallam kullun azumi zai dinga, ya daina buɗe baki. Ta ce kuma wani lokacin sai ya daina azumin, ya daina azumin, kuma ya mun ce sai mun ce ba zai ƙara yin azumin nafila. Saboda me? Saboda shi mai koyawa ne alayhi salatu wassalam. Saboda haka guluwi cikin ibada, a ce an kana yin dubu, kana yin hailala miliyan 1, kana yin kaza miliyan, wannan ɗaƙaƙka ne, kuma ya danganta da waye kai, ya danganta da me yake kanka. Na ba ta an fahimta. So da haka babu suka a nan, sai yasa aka ce alaikum bima tudiquna, na hore ku da abin da za ku iya. Da haka sai na Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, yana da baiwa, yana da carbinsa mai dubu, yana da guda 12,000 tsakuwa, baya yin bacci ya sai yayi tasbihi da su. Khalid bin Ma'dan tabi'i ne, tasbihi 40,000 yake yi kullun kullun, wurudinsa kenan tasbihi 40,000. Khalid bin Ma'dan kuma tabi'i ne. Na ba ta fahimta. Ina ga Amir dan Sharahila ne mai aka ce gidansu Imam Sha'abi kenan, rago shine mai nafila raka 700 a dare, rago kenan a gidansu. Imam Sha'abi, Amir dan Sharahila. An fahimta. To zaka samu suna kowa alaikum bima tudiqun, na hore ku da abin da za ku iya. Saboda haka nafilar da ba a maka haddi ba, ko ta zikiri ko ta ibada ko ta waye, wannan babu guluwi, wannan ba matsala a ciki. An fahimta. Amma dai misali kai likita ne, Kana aikin al'umma, kuma shikenan sai ka baro patient ɗinka da aka ɗauke ka aiki, kuma ka taho masallaci kai ta wannan, kai ko ba ka bar abin da yake kanka. Wannan kai wuridinka, ka je ka kula da patient ɗin. An fahimta? Shine lazuminka, shine komai. Aikin da yake kanka kenan, kuma komai zaka samu a nan. Duk abin da mai wuridin zai samu, kai ma zaka samu a nan, saboda aikin ceton rawuka ne. An fahimta? Man ahaya faka annama ahayan nasu jami'a. Yawwa, zaka samu abin da mai wuridi ma bai samu ba a nan. To wannan kenan. To akwai guluwi kuma wanda yake a ɓangaren kamar sufaye da kuma masu aƙidu na Shi'a. An fahimta? Shine ɓangaren taƙadisul ashkhas, ma'ana tsarkake mutane a wuce gona da iri, shugabanni da ake son su ko shehunai ko su da suke da imamai ko da to sai a wuce gona da iri cikin, an fahimta, a kai mutuƙa a allantar da mutum ko. Saboda haka ana samu a ɓangaren jabun sufaye su allantar da bayin Allah, a ce wane kaza, wane kaza, a ɗauko sufofin Allah ana bayarwa. Ina fata an fahimta. Wannan guluwi ne. Akan samu mawaƙa, an fahimta ko, jita ta yi daɗi ko kiɗa ya yi daɗi, saboda haka an shiga kawai duk maganar da ta zo ba awo ba linzami, kawai sai a dinga kwaɓo ta. In an zo aka saurara aka ji, sai ka ji wannan sifa Allah ce, ko haka ba? Wannan sifa Allah ce, wannan kuma haƙƙin manzon Allah ne, sai wannan kaza. Amma duk ka tarkato a waƙa ka ɗorawa wanda kake, wanda bai yake ɗaukan mutane su yi wannan. Akwai wani hali da ake cewa alfarahu, wato isa mutuƙa cikin farin ciki ko isa mutuƙa cikin soyayyar wanda kake so, sai ya sa ka wannan. An fahimta? To idan abin gashi kafirci ne, amma ba lalle a ce maka kafiri ba kai. An fahimta? Idan wannan halin ne ya sa ka shiga kai abin, an fahimta, sai mu ɗau hadisin wancan wanda raƙuminsa ya ɓace masa a jeji da abincinsa da abin shansa da komai, kuma yana jiran mutuwa ta zo, sai ga raƙumin ya dawo. Da raƙumin ya dawo, saboda farin ciki sai ya ce, "Ai Allah kai ne Ubangiji na, ni ne bawan ai Allah, ni ne bawanka, ai kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga kafirci ne wannan, amma sai manzo Allah ya ce a hada kafirci ne ka ce kai ne Ubangiji Allah bawa, wannan kufuran ne bawahan la ya hataju ila tafsiri wa tawili. Amma sai manzo Allah ya ce a hada kuskure. An fahimta? Saboda shi takfir din illar ta kace wa na kafiri, wa na kafiri, wa na kafiri. Kaga ga wannan ba wani tawili da ake buƙata. Ka ce kai ne abun bauta kuma Allah shine bawanka, wannan ba wani tawili. Amma sai manzo Allah ya ce a hada kuskure min shiddatil farahi. To su ma waɗannan zaka same su wani yanayi ne ya same su, wani shu'uri suka ji, wani hali suka ji na wannan bawan Allah ko wata mu'amala, sai wannan yanayi ya kama su kuma kawai suka dinga. Kaga ba za ka ce musu kafirai ba. An fahimta? Sai ka ce sun yi kuskure. To kuma a wannan lokacin daurin masu umarni da kyakkyawa da hani zai fito. An fahimta? Kai da ka zo kai waƙa, zo ka zauna, ka ce kaza, ka ce kaza a waƙarka, me kake nufi? An fahimta? Ya kasa bayani. To yanzu kai da kace kai da baka san ma me ka faɗa ba, ka ce kaza, ka ce kaza, to ko ka san kaza ka sufa kaza ce kuma ga abin da take nufi kuma ga haɗarinta, ga kaza, ga kaza, cikin girmamawa da mutuntawa sai a ce to ka fito waƙan nan Ta riga ka sake ta, ta fita, to ka fito ka sanar da mutane cewa akwai sabo a ciki, kaza da kaza da kaza da kaza da ka faɗa sabo ne, saboda haka a dakatar da yaɗa wannan waƙar. Na ba ta fahimta. Shikenan, in ka ƙi kuma sai a kai ka ga hukuma, ga da gangan kenan, ka fi ƙarfin kai a maka gyara. To ya haɗa ka da hukuma kuma, ita sai ta ɗau hukunci a kanka tsatsaura a kai. Ina ba ta fahimta. To wannan guluwin ya yi yawa, kuma abin da yake jawo shi jahilci ne. An fahimta? Jahilci ne da kuma ƙoƙarin cewa sai ka zo da abu sabo wanda mutane ba su abu. To su ma ɓangaren 'yan izala, to su ko guluwinsu ya fi na kowa muni, saboda shi guluwinsu wajen kafirta mutane ne. An fahimta? Kafirta musulmi. Kana la ilaha illallah ka Muhammadu rasulullah, yanzu nan za a ce alaran majamun kafirta mun su, kai mun su wuta kaza, haka kawai raba kalmar kaulasa, yawa kafirta mun su. Aka wani yana wa'azin irin wannan, wai a kafirta masa masu maulidi, a ja mai aya da ta kafirta su. Sai aka ja wannan izufin na kafin innama sabilu, wanne ne? Inna kasiran min al-ahbari. Yawa shi aka ja, wai shine a kafirta masa yan maulidi. Inna kasiran min al-ahbari wa ruhbani la ya'kuluna amwalan nas ko bil batil. To ita ce ayar da aka kai yan maulidi aka kafirta su kuma aka kai su bakin wuta.
Subhanallah. Ba alaƙa. Ba alaƙa.
Na fata an fahimta. To wannan guluwi cikin takfir din kuma ya samo asali, juzur ɗin abin ya samo asali tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka fara samun kawarij ɗin nan, wanda kuma wato ta kan shugaba alaihi salatu wasallam suka fara. An fahimta? Juzur ɗin abin shine lokacin da manzo Allah ya raban ganima ya zo ya faɗi wannan kalmar kafircin. Shi asalin wanda ya faru abu wannan su ne suka zama kawarij. An fahimta? Kawarij ɗin nan su ne suka zo har sai na ala aka dinga kafirtawa. Ana cewa ba musulmi ba ne. Duk kuma wanda ya babban zunubi ba ana cewa kafiri ne. To dai juzur ɗin na khawarij ɗin su ne waɗannan suke tafiya a kansa, shi suka gada. Ko da ke zamani na zuwa a canza suna, a koma wannan, a koma wannan abu, amma dai in ka bi nassoshin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga dai su ɗin ne. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka to su wa sun yi guluwi a cikin takfir. To shi guluwi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da nasara din la taglu fi dinikum. An fahimta? Kada ku ƙetare iyaka cikin addininku. A wannan tafasil na wannan bayanin na guluwi, a Professor Ibrahim Ahmad Maqari a cikin tafsiri da ya yi a ɗazu kenan, ya yi bayani dogo akan guluwi, wanda ya samu dama zai ƙara saurara, ya ƙara jin akwai wasu fawa'id sosai da sosai a ciki dangane da yadda sha'anin guluwi yake a cikin mu'taqad da guluwi a cikin ibada da kuma wato guluwi a cikin ɗawa'if na musulunci, ɓangaren sufaye yadda suke wannan abubuwa na taqdisul ashkas da shauransu, da kuma duk abin da ya jawo abun wani zubin san girma ne, san shura da kuma son kuɗi da shauransu da shauransu, duk da son tara jama'a haka, duk wannan yakan iya tunzura mutum ya waɗa irin wannan, me wata waƙa zan yi wadda za ta fito da ni a sanni ko shikenan mutum sai ya zo ya ta abubuwa. Yau babu inda da'awa ta yawa a cikin harka irin harkokin waƙe-waƙe ɗin nan. Ka ji mutum yana da'awar ƙarya yake, ka fito ka ce kai kaza ne, kai akan annabi wallahi kaza, kuma wallahi ƙarya kake. To ita da'awa bala'i ce. Da'awa bala'i ce. Saboda me? In ka faɗi cewar kana da baiwa kaza, kai kaza ne, to kana cewa Allah ya maka wannan abin, ko Allah ya maka wannan baiwar. To idan ƙarya kake Allah bai maka ba, to Allah kawa ƙarya.
ka ce yi maka kuma shi Allah bai maka ba. To ko ka san ka ce Allah ya yi maka bai ma ba, ka san Allah Tabaraka wa ta'ala halara ta shugaba alaihi salatu wassalam, babu halara da Allah yake wato yi wa lallashi da lallabawa kamar halalar shugaba alaihi salatu wassalam. Amma a sha'anin da'awa abin da Allah ya ce, walau taqawwala alaina ba'dal aqawil la akhazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Haka Allah ya faɗa akan sha'anin shugaba, cewan a ƙaddara da shugaba alaihi salatu wasalam zai faɗi wani abu da ba mu muka ce ya faɗa ba, to fa Allah ya jero abubuwan da zai faru, ya ce ko ba ɗaya da zai tsare ku, da zai tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ku daga gare mu. Bayan duk ya faɗa wannan ba da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in kana so ka gane waliyi na gaske ne, to ka duba da'awoyin da ya ce shi kaza ne, shi kaza ne, kuma ka ga ya bar duniyan nan lami lafiya, wannan ka sallama masa. Saboda ita da'awa tun a duniya Allah yake keta mutum. Ka fito ka ce kai kaza ne, kai kaza ne, kai kullun cikin tuna Annabi kake, kai kullun kaza ka kuma ƙarya kake. Ba wani lokaci da yake zuwa ya wuce kai face tunanin Annabi, kai akan Annabi sai dai ai kaza, kai kaza kaza kaza, kana ta da'awa a baki makareci. An fahimta? To in ƙarya kake kuma wannan muƙamin kai da shi har abada an haramta maka, baka isa ka je ba. To zamanin da muke ci kenan, kawai da waƙa ta maka daɗi ka fito ka ce kai kaza kaza, kai wallahi akan Annabi sai dai kaza, kai ka fi son Annabi akan kaza, kai ka fi kai ta faɗan abubuwa da yawa wanda suka ɗau da'awoyin su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne. Irin wannan galibi shekara 2 3 zaka ga Allah ya keta mutum. Sai kaga Allah ya gwada ƙarya yake, wallahi ba nasa ba ne, ba haka ba ne, bai masa ba. Eh, amma inda zaka gane waliyi na Allah ne, ya ce yau yana muƙami kaza, ko yau Allah ya mai baiwa iri kaza, kuma ka ga ya wanye lami lafiya, ana ci gaba da yinsa, komai nasa yana tafiya daidai, ana ƙabulinsa da karɓuwarsa da komai, sai abin da ya gaba da da'awarsa da irin yadda yake yaɗuwa, sai abin da ya gaba, to wannan ka kiyayar. An fahimta? Na gaske ne, ba na cuwa-cuwa ba ne. An fahimta? Yawwa, na gaske ne. Amma na cuwa-cuwa, ka ji yadda Allah ya faɗa akan haƙƙin shugaba, sannan wani kuma ya fito ya ce shi kaza ne wa Allah ƙarya, ya da'awan abin da Allah bai yi ba ko bai faɗa ba, kuma Allah ya saurara mai, ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. To wannan harkar guluwin ta yi yawa saboda wato san shugabanci in ya shiga cikin al'amari, aka da'awar shehunta da cewan kai shehi ne haka, saboda haka dole sai ka yi muridai, saboda wani ma ya yi muridai, abokinka ne, tare kuka taso, kuma yau gashi shi ana bin sa ana masa kaza, kai ma dole sai ka yi. To ita harkar Allah ba siyasa ba ce. An fahimta? Yawwa, shi mutumin Allah ba shi yake tsara wa kansa komai ba. Yadda kuke gani shi ma haka yake gani. Wallahi ba tsara ba, ba mitin ake a zauna a ce kaza za a yi, ai mu yi kaza don mu fito mu bayyana mu ma a gan mu, mu harka Allah ba a yi mata haka. An fahimta? Yawa, kamfen da ya na siyasa wannan da rali da waye wannan duk ku yi tsarin ku. Amma harkar Allah ba a yin ta da ci da ƙarfi, sai da dafawarsa. Billahi al'azim. So da haka yayin da wasu suka tsaya suke yin wani abu, sai kuka ce kuma ai tun da su wani suke, mu ma sai mun fito mu ma mun yi, ai ba kun mu suka yi ba, wallahi ba za ku kai ba. Sai Allah ya gajiyar da ku. Duk abin da kuka gaba sai ya rushe. Duk abin, saboda ai Allah babu tallafin Allah ko misƙala zaratan cikin abin. Allah zai jingina abin da ku ne, ku za ku yi iya ƙoƙari ku kula da abin ku. Saboda haka sai ya bar muku abin, kuma ba za ku iya ba. Amma wanda ke kwanasa ne tabaraka wa ta'ala, to shi zai riƙe abinsa. An fahimta? Saboda haka shi yasa kuka gani ɗariƙun subaye da ke na Allah ne shi yake kula da su, ba a hannun wasu ya bar su ba. An fahimta? Ba kowa da zai fito ya kare ɗariƙun sufaye, ba abin da za a yi, kawai za a yi sufanci.
Saboda na Allah ne. To kowa kai yau in ba Allah ka fito da ɗariƙa ka ce kaiwa ga ɗariƙa ka fito da ita kaza kaza a zo a yi kaza, saboda ba na Allah ba ne, ba da izini kake ba, ba inda abin zai je. An fahimta? Saboda kai za a bari da kula da abin, ba sai ka mutu ba za a daina. Wallahi ba za ka mutu ba, kana raye za a daina. An fahimta? Yau amma shi Abdulkadir da shekara 1000 da wucewarsa kuma ba a daina na sanar da na Allah ne, kuma ba hannun wani ya danka ba, hannun Allah ya bari. Amma kai kana raye in ka fito da taka ba ka mutu ba, Allah zai gwada ƙarya kake, wannan ba tasa bace, taka ce. Kuma ba dan shi ka fito da ita ba, ka fito dan a san ka ne, dan kai suna. To ba ta shekara 2 ka gani, sai an gane ta ƙarya ce. Ita harka Allah ba a yin ta da ci da ƙarfi. Yawwa, ba a yin ta da cewan suwana suna yi mu ma sai mun yi, duk ba a yi. An fahimta? Lamarin Allah zaɓi ne. Yana ajiwar buka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana halitta abin da ya ga dama, ya zaɓi wanda ya ga dama, ya fifita shi ko ya bashi wata baiwa. An fahimta? Allah ne yake yi, shi ma wanda aka bawa ba shi ya ba kansa ba, kuma bai san sanda Allah ya nufi kawai gani tashi ya ga an masa. Da haka kai ma nemi falala Allah Tabaraka wa ta'ala. In bai maka ba, to shikenan, wanda ya yi musu kai sallama musu, ka ƙaunace su, almar'u ma aman ahabba, sai soyayyarka da su sai ta yi ma amfani. Ina ba ta fahimta. Yawwa, amma ka zo ka naɗa rawani ka ce kai shehi ne, kai kaza, kai kaza, wannan duk baya yi. To wada'iyan ila Allah bi iznihi ko? Kira zuwa ga Allah, Allah ya ce da izininsa. A cikin Firiyar Tafsir da Shehu Ibrahim ya zo fassara wannan sai ya ce shi izini sauƙaƙe aiki yake. Sauƙaƙe aiki yake. In aka maka izini to sai aikin ya maka sauƙi. Saboda Allah shi zai dinga yin komai. An fahimta? Shi zai dinga yin komai. Amma ka taro, ka ce za ka taro almajirai, ka taro muridai, a zo kuma kana koya musu su girmama ka, ga yadda za su yi su girmama ka, ga yadda za su yi kaza, su kaza, ai ma kaza, ai ma kaza, ai ma kaza. Duk a bata gayyata ka, a bata wata 6 zuwa shekara 1 ka gani. Sai ka tattaro su waɗannan su fille, kana shirin zai ka tattaro waɗannan su fille, ba zai yiwu ba. An fahimta? Harkar Allah ba a yin ta da ci da ƙarfi sam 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 sam. Magabata ba haka suka yi ba. Allah shi yake sa waje al'afidatan minan nasu tahwi ilayhim. To Allah shi yake saka zuciyoyin bayi su taho gunka. Kuma saboda in sun zo gun naka me ake nema? Sirri ake nema. Shi kuma sirrin ba a ƙaryarsa, in akwai shi akwai shi, in babu babu. An fahimta? Ba a ƙaryarsa. In wanda ya san sirri ya san me ake cewa sirri, in ya zo ya zauna zance kawai za ku ya san buge ne nan ba ka da komai. An fahimta? Sai dai babbar rigar, sai alkyabbar, sai rawanin, sai kwagirin, shikenan kawai mazahari. Shi kuma mazahari Allah ba shi, Allah baya kallon surar ku, baya kallon tufar ku, abin da Allah yake kallo zukatan ku. Nan ne mahallin duban Allah. Ina ba ta an fahimta. Kuma sannan ba a ran girbi kai baka yi shuka ba, kuma kai ka zo ka ce ran wanda suka yi shuka za su zo su cira, kai kuma kai ma ka ce wai za ku zo ku cira tare da su, ai ba zai yi ba. An fahimta? Saboda haka sai ka bi za a bi ka, sai ka bi sannan za a bi ka. Fa wallahi ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Haka Shehu Tijjani ya ce, baka taba ganin wani ya rabauta ba sai da ya abuci wanda suka rabauta. An fahimta? Kuma in zaka abuci wanda suka rabauta, ka abuce su da kyakkyawan niyya, ka abuce su kuma dan Allah, kuma ka rintsa ido ga rayuwarsu, ba ruwanka da rayuwarsu, me suke yi, me suke, ba ruwanka. Kai dai kana musu kyakkyawan zaton mutanen Allah ne, ka bi su dan Allah. Shi Allahn da kake bin su dan shi ya san dan shi kake bin sa, ba zai tabar da kai ba, ko da su ba mutanen Allah ba ne. Amma caja ba naka ba ne. In za ka yi caja, ko annabin zamanin ka ba za ka bi ba wallahi, saboda abin da kake so ka gani sai an nuna maka. A annabin za a nuna ma abin da kake cajewar, ba aibi kake so ka gani ba, sai a nuna ma. An fahimta? Yawwa, ba kawai ka bi dan zatin Allah. In dan Allah kake bi, Ba sheyin kuɗi yayi ba kake so ya baka isimi, kana sa ran yana da isimi da zai baka ko? Saboda haka sai kake bin sa, kake masa labi labi dan ya baka wannan sirrin. Kaga wannan ba Allah a ciki. An fahimta? Hijira ce daga duniya zuwa duniya. An fahimta? To hijratu ila ma hajara ilai. Yawwa, dan duniya kai to wannan kake nema, in ka bi shi ka samu fa lillahi alhamdu, in baka samu ba kai aikin banza, dan kiyama an ka je Allah ba ruwansa da wannan. Amma wanka na hijratuhu lillahi ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Saboda haka in dai Allah kake bi da manzansa kake nema a cikin wani bawan Allah, to ko ba Allah da annaba a gunsa, to Allah zai kai ka, zai sada ka. An fahimta? Saboda haka to duk harka ce dai ta shigo, aka shigo da Shehu Ibrahim ya ce faqad talaka sadiquna wal kazibuna fi hadha maidan. A fage na harkan Allah masu gaskiya da makaryata duk an cuɗanya, duk an sa riga iri ɗaya. Yace an kasa gane su masu gaskiya, an kasa gane makaryatan. An fahimta? To wannan lokacin abin da zai iya wa mutane sai salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine abin da zai iya maka. Ko baka da jagora, in kana salatin annabi jagora ne, zai ba ka bata ba. Eh, in kana salatin manzo, su baye gaba ɗaya sun haɗu. Ko baka da jagora, in dai kana yawaita salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za ka bata ba. Eh, kuma Allah zai nuna maka tafarkin shari'a. Duk inda bata ta zo da waye, Allah zai tsawar da kai. In kuma tafarki na shari'a ne, dirran dirran dadewa Allah zai gwada maka. Eh, zaka ga tafarkin shari'a ne. Saboda haka wannan lokacin ba abin da zai iya mana irin yawaita salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san shi, wato shi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bugo jamala, wato jamala da jalala, ko ka ce hissan da ma'ana, shi ko ina taro ba alheri yake. Kaga alheri na zahiri, wato ka ga buɗi, kaga samu, kaga sannan kuma ya ta wanke ma zuciya, wanda wannan kuma shine muradi. Eh, Allah ya dacar da mu. La tagalu fi dinikum ko? Ya ahlal kitabi, ya ku nasara, nan su ake magana, su ne suka wuce suka ƙetare iyaka a cikin sha'anin addinin su, su ne suke cewa annabi Isa gashi ga irin yadda yake, ga yadda yake. To Allah ya ce kada ku ƙetare iyaka cikin wato addinin ku. Wala taqulu ala allahi illa al-haqq. Eh, ai mun fassara dama, mun tsaya bayani ne akan la taghalu fi dinikum. Sannan annabi Isa aka ce kalmar Allah ne. Kun kenan. Kaga kenan annabi Isa daga alamul amri yake ko? Ba daga alamul khalqi ba. Alalahul khalqu wal amru ko? Kaga shi daga saboda ai shi alamul khalq shine a samu wato nudufatu, takunu alaqatu, takunu mudgatu ko? Summa yursalu ilayhi fa yanfuku fihi ruwa fa yumar, shine alamul khalqi kenan. Yadda za a bi maratib 40 yawma arba. To shi annabi Isa ba haka akai ba. Yawwa, inna masala Isa inda Allah ka masali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kawai. An fahimta? Yawwa, kawai ta akai ya zama, sai ya zama. Na'am.
نعم.
Eh, fa aminu billahi wa rasuli wa la taqulu thalasa, duk mun fasara ko? Wannan mun dan dawo mun yi sharhin la tagalu fi dinikum ne.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Na'am.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
To wannan aya ta sauka lokacin da su nasara suka zo da annabi sallallahu alaihi wasallam, wai suka ce wai yana aibata musu annabi Isa. An fahimta?
نعم.
Ya ce a'a, to me aka faɗa akan annabi? Sun ce wai yana cewa wai bawan Allah ne, manzan Allah, wai wannan shine aibatawa. An fahimta? Su sai an wuce gona da iri, an ce shi Allah ne ko ɗan Allah ne ko kuma na ukun Allah ne, ta'ala Allah wa an zalika. To sai wannan aya ta sauka. Allah ta'ala ya ce lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillahi walal malaikatul muqarrabun. Annabi Isa ai baya kyankyamin a ce shi bawan Allah ne, a ce shi manzo ne na Allah. Annabi Isa baya kyankyamin haka. Walal mala'ikatul muqarrabun, mala'iku ababan kusantawa, su ba sa kyankyamin a ce su bayin Allah ne. Wa man yastankif an ibadati, wanda duk yake kyankyamin a ce mai shi bawan Allah ne, yake kyankyamin a ce shi bawan Allah ne, wa yastakbir, yake yin girman kai gabarin bautar Allah subhanahu wata'ala, to fa sayashuruhum ilayhi jami'a, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai taso su ranar alkiyama dan hisabi da sakamako baki ɗaya. Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Na'am.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ta'ala ya ce fa ammal ladhina amanu, kaga wannan da suka ba da gaskiya da Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, fa yuwaffihim ujurahum, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai cika musu ladansu, wa yaziduhum min fadli, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ƙara musu daga falalarsa, da ba su abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, kai bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar ɗan adam ba ma a cikin aljanna. Wa amma allazina stankafu, amma wannan da suka wato yi yajin hanci, wastakbaru, suka yi girman kai gabarin bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa yu'adhibuhum azaban alima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai musu azaba, azaba mai ciwo, mai tsanani, mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, sannan kuma ba za su samu wanda zai jibince su ko ya taimake su ko ya kare su daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa hujja daga Allah ta zo muku daga ubangijin ku, huwa Muhammadur Rasulullah Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka karfafe shi da mu'jizozi wato marinjaya.
صلى الله عليه وسلم.
Wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun saukan muku da haske wanda yake mai bayani gare ku, shine alqur'ani. Wato mun turo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan mun saukan masa da littafi wanda yake mai bayani, shine alqur'ani. Kaga kenan wato burhanu nan suna ne daga sunayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda alqur'ani ya bashi. Yawwa, qad ja'akum burhanun min rabbikum, eh, burhanul lahi kenan, suna annabi ne alaihi salatu wassalam. Na'am.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Fa amma allazina amanu billahi, kaga wannan da suka gasgata da kadaitakar Allah, wa atasamu bihi, suka yi riko da littafinsa wanda yake mai haske, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu, zannu Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai shigar da su cikin aljannarsa, gidan dawwama, wato fi rahmatin minhu, cikin rahama da gare shi, wa fadlin, da kuma falala, wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai shirye su zuwa addinin musulunci a duniya, sannan kuma zai shirye su zuwa tafarkin aljanna a ranar lahira.
نعم.
Lokaci yayi?
نعم.
Yayi? To sai mu tashi kan ayar kalala ba.
نعم. نعم.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.